Ummuna Khadija, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta bayar da gudunmuwa mai matuƙar muhimmanci wajen isar da saƙon Allah. Ita ce farkon wadda ta fara yin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alal itlaq ita ce farko. Sai dai idan an zo rarrabewa a ce cikin mata ita ce, cikin maza wane ne, cikin ƙananan yara wane, amma alal itlaq hiya awwalu mu'mina. Domin tun kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, lokacin da ya kusanci shekara 40, ita take haɗa masa guzuri. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam an sa masa son keɓewa a gefe, sai ya ji baya son zama cikin mutane. Don haka hubbiba ilaihi alkhala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan guziri da Ummuna Khadija ta haɗa masa, sai ya je a kogon Hira, sai ya tare a can kawai, ya ta bautar Allah a bisa tsarin addinin Annabi Ibrahim. Domin yana ji a ransa wannan abin da Larabawa suke na bautar gumaka ba daidai ba ne, wannan bai dace da abin da Allah ta'ala ya halicci bayi domin sa. To haka idan guzurinsa ya ƙare kuma ya dawo, ta sake yin wani guzuri kuma ta sake bashi ya tafi sallallahu alaihi wasallam. Ana haka, ana haka, lokacin da ya cika shekara 40 shine ya ga abin da ya gani a cikin wannan kogo. Mala'ika Jibril ya bayyana a gare shi. Wasu riwayoyi suka nuna ya gansa zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa, shi ba akan ƙasa ba, gashi yana yawo a cikin iska. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya razana, ya firgita. Sannan mala'ika Jibrilu ya rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya matse shi, ya ce da shi: "Iqra, yi karatu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma ana bi qari'in wa ma aqra, ni ban iya karatu, me kake so in karanta?" Ya sake kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matse shi. Manzo Allah ya ce: "Hatta balaga minni al-jahad, sai da na sha wahala iya wahala." Matsar mala'ika malam, duk da ya bayyana a siffan mutum, ai kai ka san za a ji jiki. Har sai da haka ta faru sau uku, sannan ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam." Da aka saukar da wa'innan ayoyi guda biyar, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, ya sanar da ɗan adam abunda bai sani ba, har zuwa ƙarshen ayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida a firgice, a razane, tsoro ya kama shi. Lokacin da ya shigo gida yake cewa: "Zammiluni, zammiluni, zammiluni, inni khashitu ala nafsi, ku lulluɓe ni." Yana cewa da matarsa Khadija: "Ki lulluɓe ni, hakika ina jin tsoron wata fitina ko wata musiba za ta same ni." Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san me ya manufa ba a lokacin. To inda zaka gane tasirin da Ummuna Khadija take da shi a wannan da'awar ta musulunci, maganganun da ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta lulluɓe shi, sai ta gaya masa kalmomi, maganganun da suka sa ya natsu. Ta ce: "Kalla lan yukhzika Allahu abada." Ta ce: "Ina da ɗai, wallahi Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba." Kamar ya tambaye ta meye dalili, me ya baki wannan confidence din? Ta ce: "Innaka latasilur rahim, ai kai mai sadar da zumunci, mai sadar da zumunci ne. Wa tahmilul kal, kai mai ɗaukar nauye-nauye ne na al'umma. Wa taksibul ma'dum, duk abin da ake ganin yana da wahalar samu a cikin al'umma, to kai za ka samu mutane wannan abu, kai mai yi wa al'umma hidima ne. Wa taqri dhayf, kai mai yin Abinci na girmamawa da liyafa ga baƙi ne. In kai baƙo sai inda ƙarfinka ya ƙare. Sannan kuma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk inda gaskiya take sai inda ƙarfinka ya ƙare. To mai irin wa'innan halaye ai Allah ba zai tabar da shi. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa da wa'innan maganganu da ta gaya masa. Allah ta'ala ka kare yarda da ita. Ƙarshe kuma ta ce, har yanzu kana ganin abin da kace ka gani? Ya ce eh. Sai ta ce to bara ka gani. Sai ta cire ɗan kwalinta. Da ta cire ɗan kwalinta sai ta ce da shi, har yanzu kana ganin sa? Sai ya ce mata a'a, ya ɓata. Sai ta ce wannan ya nuna cewa abin da ka gani ba mugun abu ba ne, domin da mugun abu ne da shaiɗan ne to tsayawa zai yi, domin da ma shi tsiraici yake so na mata. Bata san hakikanin abun ba, amma tana ji a ranta cewa ba abu ne mai cutarwa. Wannan bai isa ba, ta sake ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wajen Waraka ibn Nawfal. Mutum ne masanin attaura, mai ilimi, ya karanta littattafai da aka saukar a baya. Ta ce da shi ga irin abin da mijina yake gani. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi man bayani. Manzo Allah ya masa bayanin duk abubuwan da suka faru da abubuwan da yake gani. Sai ya ce na rantse da Allah, wannan shine annamus alladhi unzila aw alladhi bu'itha ila Musa, shine mala'ikan da aka tura wa Annabi Musa alaihi salam. Mala'ika ne. Ya ce kai cona, ina ma a ce lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin Makka a ce ina da ƙarfi, ina ma a ce tsufa bai zo mini ba, da na taimake ka taimako mai muhim, taimako mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awa mukhurujiyahum, yanzu mutane na za su kore ni daga Makka? Ya ce tabbas sai ta faru, domin babu wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai mutanensa sun kore shi, sai sun tsangwame shi, sai sun cutar da shi. To kaga kafin wani lokaci sai Allah ya karɓi rayuwar Warqa ibn Nawfal. To kaga kenan Ummuna Khadija kalli irin wannan gudunmuwa da ta bayar tun ma kafin wato lokacin da za a masa wahayi. To bayan kuma wannan shekarun da aka ɗauka, duk wani abu in ya taso ta yi amfani da dukiyarta, ta yi amfani da basirarta, ta yi amfani da ƙwarewa, komai za ta kare Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.